Wannan yake cewa ya halatta mutum ya je haji ko umara da kuɗin adashi? Kafin a ce eh ko a'a, sai an yi tambaya. Menene hukuncin adashi a musulunci? Asalin adashi a musulunci halal ne idan an ɗauki sharuɗa kamar haka. Shine duk mutumin da zai ɗauka, a yi takarda da shi rana kaza ya ɗauka, kuma akwai zubi kaza da bai ba, yanda in ya rasu fa wannan mutanen da suka biyo baya ba a raba gado sai ya zuba wannan kuɗin. Bashi ne. To abin tambaya, kuɗin adashe ana cikin kahin a ƙare adashin na ɗauki ni ne ɗaukan zubi na fari, an rihe adashe, wannan ba kuɗin adashe ba ne? Kuɗin adashe ne, amma ni na zuba shi har ya taru haka, ya halatta in tafi. Amma ka ce kai kana son zubin hari saboda za ka je umara, a tara maka kuna yin jika ɗari ɗari ku 30, miliyan 3 ta taru, kai kuma abin da ka ba da duka duka jika 100 ne, ka tattara miliyan 3 nan ka je haji ko umara, bai halatta. Domin musulunci bai dora ma cewa ka ɗauki bashi ka je haji ko umara ba. Amma an yi adashin, ka zuba, kai ne mai ɗaukan zubi na ƙarshe, ka zuba sun taru sun zama miliyan 30 misali, miliyan 3 sun haɗu, ba kuɗin kowa a wurinka, na adashe ne, amma ka riga ka sarke haƙƙin kowa. Wannan ka gana ma ka je haji ko ka je umara ko ka gina masallaci ko ka je kaza, duk wannan ya halatta. Don haka wannan shine ka'idar, in dai ka riga ka sarke haƙƙin kowa to ka je. Amma ka ɗauki zubin hari don ka je haji ko umara, wannan bai halatta ba.